Ku ji wani magana sai ku fassara da kanku. Ni na rasa a tukunna wahayi ne aka fara domin magana tashi yana kama da kaman ya fara da'awar annabta ne. Eh, ya fara da'awan annabta. Za ku ji abin da yake faɗi cikin bayanansa. Ai akwai wani mutum kwanan nan kafin zo shi kan Abdul Jabbar dan zaka zan haɗa su biyu ne. Akwai wani mutum da ke jihar Niger da gwamnan jihar Niger ya sa aka dakatar da shi daga me? Daga yin wa'azi. Wani ɗan shi'a ne. Don ka san domin shi ya yi abin da ma Zakzaky bai yi ba. Me ya yi? Ƙararre ya kira sunan Sayyidina Abubakar ya ce a kafirai ne. Za ku ji da bakinsa, za ku ji abin da yake faɗi. Zakzaky bai taɓa faɗin kiran sunan Abubakar da Umar ba, ya faɗa sai dai ya yi gugan zana. Amma shi wannan da yake ya raka, sai na ji daɗi da gwamnan jihar Neja ya ce ya dakatar da shi daga wa'azzuka a yankin baki ɗaya. Allah ya saka ma gwamnan jihar Neja da alheri. Eh, domin ya kare sahabban manzo Allah. Domin irin wayannan ai suke jan bala'i a doron ƙasa fa. Domin idan aka bari ana zagin sahabban manzo Allah, to akwai matsala ko babu?
Azaba mai raɗaɗi zai same shi.
Bari kun samu.
Ina ga wanda annabi ya ce ayi, ya ce kar a yi.
Okay.
Wallahi azim, duk wani malami a duniyan nan, ba Najeriya ba, ko sunan shi na rubuce a jikin Lauhul Mahfuz ya karyata ne. Ko yana lahira.
Malam, ku zauna, ku zauna.
ya zo Ya biya karyata ni mu. Mu akan annabi ba wasa, akan annabi babu sassauci. Umar kafiri ne.
Kun ji ko?
Inda annabi ya ce a kawo abin rubutu sai suka ki bashi, wannan sako ne.
Wallahi wannan ko da zama za a yi, na rantsi da Allah, in wuka za a sa a wuyan shi kan wannan hadisin da yake magana kai, ba zai iya kwatan kanshi ba. Amma kaga kan hadisin ne yake cewa Umar kafiri ne. Kan wannan hadisin ne yake cewa Umar kafiri ne. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata ku fahimta da mutanen nan, idan suna so su soki wani abu na addini ko sai kowa yanzu kowa abin da yake yi shine duk wanda yake so ya soki addini sai ya rabe da manzo Allah. Yanzu kaji shi ya ce kare manzo Allah yake, to sai ya fake da kare manzo Allah sai zagi Umar ya kafarta sa, har yana rantsa yana cewa Umar kafiri ne.
Yana iya kai su ga barin musulunci. To ina ga Umar da ya ce kar a bashi, kafiri ne. Sannan ga wanda ya fi shi girma ma kuma kafurci kan kafurci, sai ce ku bar shi, maganan banza yake yi. Sannan wai wani malami.
Kuna fa nufin cewa fa abin da yake nufi cewa wai a bar abin da yake cewa ku bar shi maganan banza yake nufin shi shine sahabbai sun ce a bar manzon Allah maganan banza yake. Inda zaka shake shi a ina wannan kalmar take a cikin hadisai ba zai kawo maka ba. To kaga abubuwan dai ba a magana. Kuma na gaya muku, bari ai dama iya nan nake so ku ji. To Allah ya saka ma gwamnan Neja da alheri da ya dakatar da wannan kafirin daga wannan kafiri ne mana daga zagin bayan Allah na gargari. Ka gan shi ba kyau taɓa shaksiya. To yanzu shi kuma bari ku ji uban gayyan baki ɗaya. Uban gayya kaman fa an fara mushi wahayi. Ina ji kaman yanzu bari samu ku wani sautinsa da yayi a baya. Za ku ji yana cewa ai taka tsantsan wajen taɓa sahabban manzo Allah kafin ya zama dan shi'a kenan. Za ku ji wanda in ba su san da wannan karatun ba muna sanar da su.
Da munasabar wannan shekarar ta Kirsimeti akwai
Ok, wannan akan abin da ya shafi Christmas ne. Kun ji inda yake halatta bikin Christmas, ya ce musulmai ya kamata ma su riƙa yin bikin Kirsimeti. Sai dai ya ce shi musulmai ya kamata su musuluntar da ita ne. Ban san yadda ake musuluntar da kafirci ya koma musulunci ba. Bikin kafirci ne ya ce a musuluntar da ita.
Bikin haihuwar Annabi Isa ya ce ya kamata a riƙa yi. Wannan na yi bayani akan shi, shi ma ba buƙatar tsaya. Za ku ji inda shi ma yake wannan, ba buƙatar sai an sake sashi, amma wanda suka bi karatun a intanet na riga na yi program akai. Amma bari ku ji wannan bayanin da yake alamun kamar mutumin nan fa ya fara.
Sha'anin Allah, akwai wata tsaraba da na samu a yau, ko da yake tun shekaran jiya ma na same ta dai, amma na so in gabatar da ita a yau. Yadda na gabatar da tsaraba a Kurna ta munajatin nan da addu'o'i, Allahu ya Allahu ya Allahu, Rabbahu ya Rabbahu ya Rabbahu. Yau ma na so in zo da tsaraba, sai Allah ya mantar da ni. Na sami rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
To abin da nake so bari ya kai.
Wannan ita ce wadda aka kuma mun baiwa da ita. Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
An sake mishi baiwa da ita. Wannan wata sabuwar zikiri ne aka sake yi mishi me? To waye mishi baiwa da ita? Wahayi ake mishi? Bari ku ji har ƙarshe ku ji ta.
Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna. To sai na so a nan zan raba muku ita.
Ku ji.
Saboda wannan tajalli na hasbunallahu, wannan sai aka min tajalli na godiya, tabbatar min da fatahi ya samu. Kawai ka gode an gama. To amma yanzu gashi na kaddamar da ita, sai dai zan raba ta a garin tsohuwata, a mahaifar tsohuwata insha Allah. A can ake son na raba kuma na
A can ake so ya raba. Waye yake so ya raba a can? Kaga dai da'awan annabta ta fara kankama. Nan gaba ku jira kaɗan zai fara da'awan cewa shi annabi ne. Ko bai yi ta directly ba, sai ya yi ta indirectly. A can ake so ya raba. To ni tambayar da nake yi, dan na san mabiyan shi suna bin mu sosai, kuma suna ɗaukar labarai suna kai mishi. Su tambaye shi waye ya faɗa yake so ya raba a can. Tunda ya ce a can ake so ya raba, to su waye suke so ya raba? Tunda ya ce an sake mishi baiwa da ita, kalmar farko kenan ko? Sannan waye mishi baiwan da ita? Kalma ta biyu, a can ake so ya raba. Waye gaya mishi can ake so ya raba?
A can ake son na raba kuma na kaddamar da ita a zango, walillahi alhamdu.
To Allah ya sa mu dace. To kun dai ga abubuwa yana ta bayyana ko? To wannan wani saƙo ne muke aikawa ga Amirul Wa'izina, ko in ce Amirul Mufsidina. Kasan sun ce Amirul Wa'izina ne, to mun kuma mun ce Amirul Mufsidina. Ai kwanan nan kun ga a cikin wannan karatun nashi ne yake zagin yayansa, ya cici mutuncin yayansa, ya ce yana ƙoƙari ya ba ma 'yan izala kujeran babansa su gaje. Kun fahimta? To yana daga cikin abubuwan da ya farfada cikin bayanansa. Ina ga akwai sauran bayani guda ɗaya, ina ga da ban sa ba, ina ga ko yana nan ƙasa ne, shi ma yana daga cikin bayanan da ya kamata mu ƙara da shi cikin bayanan nasa. Da haka ya rage ga wanda yake dabara, ya rage ga mai shiga rijiya, a wato ainihin me, ko ba haka ba ne? Wanda yake ganin cewa zai ci gaba da bin mutumin nan, ai akwai wasu suna wasu idan ina wannan magana sai su riƙa cewa wai ba manhajin sunna ba ne mu zo mu ce wane bai daidai ba, wane yayi daidai. Ai na faɗa, su ba mu san wani irin sunna suke yi ba. An fahimta? Domin shi addini ana tsarkake shi daga dattin masu datti, kuma addini gaba ɗaya ya kugini ne akan al'amru bil ma'ruf, sai ya ce wallahi anil munkar. Umarni ne yi yi, bari bari na bari. An gane ai? Shine akan abin da addini ya gina akai. Dole in wasu za su shigo ma addini, ba gashi Allah ya faɗa ba cikin Alkur'ani yake faɗi cewa Allah walaula daf'ullahi nas ba'duhum li ba'd, ya ce lahuddimas sawami'u, sai ce wa biya'u wa masajid yuzkaru fi hasmillahi kasira. Allah ya ce wala yansuranna Allah man yansuru. Allah ya ce ba dan Allah yana amfani da wasu matasa ba Wasu mutane sun yana amfani da su wajen kare addini ba, Allah ya ce da tana rusa addinin. Amma Allah yana amfani da wasu ne don a fusata wasu, a wato hargitsa wasu, domin addini ya samu tsira. Sai sa ya ce wala yansuranna Allah mai Allahu man yansuru. Allah yana taimakon mai taimakonsa. Amma wani sai ya zo ya ce maka ai ba manhajin sunna ba ne, ka zo ka ce mutane ba su yi daidai ba, waye mutu waye tashi, kaza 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 kaza. To ba mu san inda suka ɗauko nasu sunnan ba. Domin yanzu na san da yawa akwai mutanen da sun sha yi min message cewa da suna cikin tafiyar mutumin nan, amma dalilin wa'azuka mu sun dawo sun daina, sun dawo sun daina. To yanzu da ba mu yi ba za su daina? Wallahi akwai wani na ga dogon sakonsa, ya ce yana daga cikin yin 'yan gaba-gaba masu kabbara a gaban Abdul Jabbar, amma da ikon Allah da yana bin karatuttuka na da nake dan nakari kan wasu abubuwa, ya fahimci cewa mutumin nan mugun makaryaci ne. Ya fahimci cewa mugu. Yanzu wannan da ya dawo ya gane hanya, ba mu samu lada ba.